Masu sauraro, kuna tare da Sardauna TV a cikin shirinmu na labaran mako, shirin da ke zuwa muku a duk ranar Juma'a. Yau 31 ga watan Janairun shekarar 2025. Da farko ga kanun labaran. Sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan ta'adda guda 358, sun kuma kama 431 a watan Janairun da wannan shekarar. Wani mutum a Pakistan ya kashe ɗiyarsa saboda yin bidiyon da ba su dace ba a TikTok. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce jirgin helicopter da ya yi haɗari ya yi sama ne fiye da kima, shi sa hatsarin ya faru. Wasu masu haƙar ma'adanai da suka makale a rami sun fuskanci matsananciyar yunwa a Afirka ta Kudu, wadda hakan ya kai ga suna cin naman junansu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta kara da Real Madrid a matakin silidi kwale na gasar cin kofin zakarun Turai. Ga labaran bi da bi.
Mini ya Allah in sa mutane yau su barka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
Shalkwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa dakaranta sun kashe 'yan ta'adda guda 358 tare da cafke wasu 431 wanda ake zargi da ta'addanci a watan Janairun shekarar 2025, a ci gaba da ƙoƙarin da suke yi na yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar. A cikin watan da wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran shalkwatar ya fitar, Manjo Janar Edward Buba ya ce sojojin sun kuma kama mutane 59 da ake zargi da satar mai tare da ceto mutum 249 da aka yi garkuwa da su. A yankin kudu maso kudu, Buba ya bayyana cewa dakarun sun daƙile satar mai da darajarsa ta kai sama da naira biliyan 2, haka kuma sun kwato wato makamai 370 da harsasai fiye da 4,000. Manjo Janar Buba ya bayyana cewa dakarun za su ci gaba da yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya ga 'yan Najeriya. Wani mutumi a Pakistan ya harba ɗiyarsa mai shekaru 15 tare da ɗan uwanta na uwa saboda yin bidiyon TikTok da abin da ya kira wato abin da bai dace ba, kamar yadda rahotannin kafofin yaɗa watsa labaran cikin gida suka bayyana. Lamarin ya faru ne akan titi a birnin Quetta da ke kudu maso yammacin Pakistan a ranar 28 ga watan Janairu. Rahotanni sun bayyana cewa mahaifin yarinyar ya fuskanci wato ya fusata sosai matuƙa kan yadda ɗiyarsa ke amfani da TikTok, kuma ya sha gargaɗinta da ta daina, amma ta ƙi bin umarninsa, sai ya haɗa kai da ɗan uwan mataimakiyarsa domin kashe ta. A cewar ARY News, mahaifin yarinyar Anwarul Haq, wanda ya yi hijira zuwa Amurka tare da iyalansa, ya dawo Pakistan ne a ranar 15 ga watan Janairu. Sai dai matarsa da sauran 'ya'yansa mata guda biyu sun ci gaba da kasancewa a Amurka. Jami'an 'yan sanda sun tabbatar da cewa kisan da aka yi wa Hira an shirya shi ne tun da farko, kuma bayan bincike Anwarul Haq da abokan kulla kisan Tayyab Ali sun amsa laifin da suka aikata, an kuma tura shari'ar zuwa sashen binciken manyan laifuka don ƙarin bincike. Wani jami'in 'yan sanda ya ce iyalan yarinyar sun nuna rashin amincewarsu da irin tufafin da take sakawa da kuma salon rayuwarta. "Mun gano cewa danginta ba sa jin daɗin irin suturarta, rayuwarta da kuma abokantakarta da wasu mutane," in ji jami'in bincike Zuhaib Mohsin a wata hira da ya da kamfanin dillancin labarai na Reuters. Ya ƙara da cewa mun samu wayarta amma tana kulle. Muna ci gaba da bincike kan dukkan ɓangarorin lamarin, ciki har da yiwuwar kisan girmamawa. A halin yanzu TikTok na da masu amfani da shi sama da mutum miliyan 58 a ƙasar Pakistan. Kuma gwamnati ta sha toshe manhajar sau da yawa saboda abubuwa da ta ce ba su dace ba. Rahotanni sun nuna cewa sama da mata guda 1,000 ake kashewa a Pakistan duk shekara a hannun 'yan uwa ko danginsu saboda dalilan da suka shafi ɓata sunan danginsu, kamar yadda hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Pakistan ta bayyana. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana a dandalinsa na sada zumunta Truth Social cewa jirgin helicopter da ya yi wato Black Shark da ya yi haɗari a ranar Laraba yana tafiya ne a sararin samaniya da ya wuce kima. Jirgin Black Hawk yana tafiya a sama sosai fiye da kima, ya wuce iyakar kafa 200 da aka ƙayyade. Wannan abu ne mai wahalar fahimta, ko ba haka ba, a cewar Donald Trump. A halin yanzu bincike wata yana kan gudana domin gano musabbabin haɗarin, kuma ana sa ran fitar da rahoton farko cikin kwanaki 30 masu zuwa. Wasu masu haƙar ma'adanai da suka makale a ƙarƙashin ƙasa a Afirka ta Kudu sun bayyana yadda suka fuskanci matsalar yunwa a ƙarƙashin ƙasa. A ce wasu daga cikin abokan aiki sun fara cin sassan jikinsu domin samun abinci, sun kuma yanke ƙafafu, hannaye da ƙirji domin samun abinci a halin da ake ciki, in ji ɗaya daga cikin ma'aikatan da ba su a bayyana sunayensu ba. Wani labari yana daga cikin rahotanni da ke fitowa daga bala'in da Afirka ta Kudu, inda ya raba kan 'yan ƙasar. Wasu na ganin laifin 'yan sanda, wasu kuma na ganin cewa ba su yi laifi ba domin hana shigar abinci cikin ƙarƙashin ramin. Ko da yake masu haƙar ma'adanan biyu sun ce ba su aikata hakan ba su kan, sun kuma bayyana cewa sun fuskanci yunwa mai tsanani da ta sa suka fara cin kunamai da sauran ƙwari a ƙarƙashin ƙasa. A makon jiya ne aka ceto mutane 246 da kuma jikkata wato 78 daga wuraren da suka makale a wani tsohon wurin samun ma'adanai mai zurfi a ƙasar. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta fitar da jadawalin yadda za a fafata a matakin silili kwali na gasar cin kofin zakarun Turai, wanda zai ba wa ƙungiyoyi da suka yi nasara damar zuwa zagaye na gaba.
Babban wasan da ake sa ran zai fi jan hankali shine tsakanin Manchester City da Real Madrid. Man City dai, wadda ta lashe gasar a 2023, za ta karɓi bakuncin Real Madrid a filin Etihad na a ranar 11 ko 12 ga watan Fabrairu. Sannan za a buga wasa na biyu a Spaniya bayan mako guda. A wata fafatawa kuma, Celtic za ta kara da Bayern Munich, inda za a fara wasan farko a Scotland kafin ta tafi bugu na biyu a Allianz Arena da ke Jamus. A halin yanzu dai ga yadda jadawalin wasan za su kasance: ita ko ƙungiyar Feyenoord za ta buga da AC Milan, yayin da Sporting CP za ta buga da Borussia Dortmund. Club Brugge kuwa tana tare da Atalanta, yayin da Celtic za ta buga da Bayern Munich. Juventus kuwa tana tare da PSV, yayin da Monaco za ta buga da Benfica, ita kuwa Brest za ta buga da Paris Saint-Germain. To jama'a, duka duka labaran min kenan. Da wannan nake ce muku ma'assalam.
The Sardauna TV.
Hausan